Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su kara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Bayan ficewar Murja Kunya daga gidan gyaran hali wato prison, a yanzu haka a yau ɗin nan yanzu yanzun nan kotun da ke harabar hukumar Hisba ta jihar Kano ta yankewa yarinyar nan Ramlat, wanda ta yi iƙirarin cewa duk mijin da zai aure ta sai ya yadda da cewa za ta auri mace, wato ma'ana su ta yi auren jinsi, wato auren mace da mace, sai sun dinga maɗigo a gidan miji, a gidan aurenta. Wanda wa'annan kalamai da sauran abubuwa da yarinyar nan ita ma take yi a TikTok ya sa hukumar Hisba ta kamo ta, ta je ta yi tattaki ta je har inda unguwar da yarinyar nan take a cikin jihar Kano ta kamo ta, wanda a yau ɗin nan yanzu haka an yanke mata hukuncin tarar 50,000 tare da kuma zaman gidan gyaran hali wato prison na wata ɗaya. Sannan kuma yarinyar ta fito ta bawa al'ummar jihar Kano haƙuri akan irin abubuwan da ta dinga aikatawa na kurakurai wanda ba daidai ba ne ba, wanda su ne sanadiyyar da ya sa aka yi mata wannan ɗanyen hukunci. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin cikakken bayanin yarinyar nan da irin haƙurin da ta bayar, kuma tare da kuka da nadama da ya nuna a fuskarta. A yi sauraro da kallo lafiya.
Assalamu alaikum masoyana maza da mata, ina yi muku fatan alkhairi. Sunana Ramlat Boutique kamar yadda kuka fi sani. Abin da ya faru da ni gaskiya ba zan so wata 'yar uwata ya kasance da ita ba. Sannan kuma ina ba wa al'umma Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haƙuri akan abin da na yi bisa kuskure ne kuma ƙuruciya ne. Insha Allahu ba zan kuma haka ba, kuma ina neman yafiya ga al'umma albarkan Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina neman a gafarta mu, insha Allahu ba zan ƙara makamancin haka ba. Ina godiya sosai. Assalamu alaikum masoyana maza da mata, ina yi muku fatan alkhairi. Sunana Ramlat Boutique kamar yadda kuka fi sani. Abin da ya faru da ni gaskiya ba zan so wata 'yar uwata ya kasance da ita ba. Sannan kuma ina ba wa al'umma Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haƙuri akan abin da na yi bisa kuskure ne kuma ƙuruciya ne. Insha Allahu ba zan kuma haka ba, kuma ina neman yafiya ga al'umma albarkan Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina neman a gafarta mu, insha Allahu ba zan ƙara makamancin haka ba. Ina godiya sosai.
To alhamdulillah ‘yan uwa, yacca kotun da ke harabar hukumar Hisba ta jihar Kano ta yi nasarar yankewa wannan yarinya mai suna Ramlat Boutique hukunci kenan, yarinyar da ta yi iƙirarin auren jinsi bayan auren sunna da ta ce idan mijinta bai yadda, duk mijinta zai aurenta, duk mijin da zai aure ta sai ya yadda da sai ta yi auren jinsi, ta auro wata macen, ma'ana dai auren mace da mace tukun, in ba haka ba babu wani aure da za ta yi, da sauran kalaman da ta dinga yi a kafafen sadarwa na TikTok da kuma sauran irin shiga banza da ta dinga yi. Wannan shine hukuncin da aka yi, kuma da irin nadamar da yarinyar ta fito ta nuna, tare da kuma ban haƙuri ga al'ummar jihar Kano da al'ummar musulmi gaba ɗaya akan irin abubuwan da ta yi, inda ta nuna nadamarta da sauransu. To fatan mu a nan Allah Ubangiji ya sa wannan nadamar da yarinyar nan ta yi ya sa har zuciya shiga zuciyarta, Allah ya sa wannan ya zama na shine sanadiyar shiryarta da sauran al'umma gaba ɗaya da sauran al'ummar musulmi gaba ɗaya. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da ke faruwa, tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.